Kai, ba wannan ba, ɗan adam, darajan ɗan adam, ɗan adam yanzu, ɗan arewa da ɗan kudu, wallahi ba daidai ba. In ka so ka ce darajar musulmi da Kirista a Najeriya ba daidai ba ne. Suna ne, muna ƙasa ɗaya, amma ran ɗan kudu ɗaya ƙila yana daidai da ran ɗan arewa 100. Abin da ya faru a kwanan nan da yaran Oyo, mun gode wa Allah, mun gode wa jami'an tsaronmu, mun gode wa hukumomi da ƙoƙarin da suka yi na tsirar da su. Amma duk wanda ya san ƙoƙarin da aka yi don a tsiratar da waɗannan yaran, ya tuna, ya tuna yaran arewa, bayan Allah, miskinai, miskinai. Waɗanda ake kashewa kullum, waɗanda ake sacewa kullum. Ko ciyaman ba dole yana statement ba, ko ciyaman. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Duk wani tsari, duk wani tsari na tsaro da ake da shi a Najeriya, duk wani me ban san me zan ce ba, watan dabaru na tsaro da ake da shi, an tattara shi a kan yaran Oyo ɗin nan. Ba muna hassada akan haka ba ne, muna murna da haka. Amma da Allah, aiwa yaran Jibiya da yaran Zamfara da yaran Bauchi da yaran Borno irin wannan gatan, don mu san ƙasa ɗaya muke zaune. Amma jama'a, jama'a, me ya kai mu zuwa ga wannan yanayin? Fabima kasabat aidikum. Mu muka jawa kawunanmu, mu muka jawa kawunanmu, mu muka kawo kawunanmu zuwa wannan matsayin. Ka ɗauki malamai, malaman da ya kamata su zama alamu na tsoron Allah, masu zuwa wa al'umma da mafita, masu zuwa wa al'umma, masu hallale manya-manyan matsalolin al'umma, masu attauqi'u anillahi, kamar yadda Ibn Qayyim al-Jawziyya ke faɗi, sun koma yanzu. Karka damu, na fi tausayinka akan kaina.